Assalamu alaikum, barkanmu da haka da kuma sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokacin inda muka haɗu a wannan makaranta mai albarka, makarantar Ɗan Turai Secondary School da ke nan cikin garin Gusau, inda za mu gabatar da taro na musamman akan wannan ƙungiya ta zawarawa da haɗa auren sunna ta ƙasa reshen jihar Zamfara, ƙarƙashin jagorancin shugaban tare da Sa'idu Muhammad Koshe, wanda za a ƙaddamar da wata ƙungiya ta zawara da haɗa auren sunna ta wannan yanki da ke nan cikin garin Gusau. Ba tare da bata lokaci ba, za mu soma taron abin da ya gabata, abin da ya tara mu a daidai wannan wuri, inda zan yi amfani da wannan dama mu gayyato wato Malam Bashiru Garba, principal na wannan makaranta, domin ya buɗe mana wannan taro da addu'a.
Allah wa barakatuh. Kafin mu yi addu'a, ina gabatar da ɗan takaitaccen jawabi a madadin hukumar wannan makaranta ta GSS Ɗan Turai Gusau. Aiki ne na alkhairi. Dama wannan makaranta an gina ta don 'ya'yan unguwa da kuma mutanen wannan unguwa da wannan yanki da wannan gari mai albarka, Gusau Local Government. Ina magana a madadin wato ɗan unguwa kuma jagora na wannan makaranta, mataimakin shugaban wannan makaranta, Bashiru Garba. Ina mai sanar da ku, bayan haka ina wakiltar mai girma ciyaman na Gusau Local Government na wannan gari. Dan wannan makarantar ne, nan ya kare ajin guda da shi, kujerar guda da shi. Kuma ina mai tabbata muku, insha Allah subhanahu wata'ala, idan an ƙara wannan taro a turo man shi ta wayata, zan gabatar da hoton gare shi da jagororin ƙoƙarin da suka yi, domin abun sani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana muhimmancin taimakon zawarawa. Muna sane akwai wadda mijinta bai raye, ya mutu ya mutu da iya. Akwai wadda mijinta yana raye, rabuwa ta shiga tsakaninsu, yadda za ta ɗauki kanta ma wani abu ne na rayuwa. Mu malaman addinin Musulunci ne, malami nake mai tafsiri ko mata ne wa tafsiri. Ba zan iya ƙirga adadin macen da ta zo tana kuka ta gaya mani ta tashi da kamun kai da natsuwa saboda halin kakane kai ta tsinci kanta cikin wani yanayi. Ba zan ƙirga adadin macen da ta gaya mani cewa wani ya fara neman ta aure da sunan ya aure ta, taimakon da ya kamata da wannan ya yi dama ya ɓata mata rayuwarta. Ba zan iya ƙirga adadin macen da ta ce in ba dan yare da aka mutu aka batta da su ba, babu dalilin da zai sa ta saba ma Allah don ta ga ta ciyar da waɗannan yara. Bisa ga wannan, addini yana sane da wanga hali da mata suke ciki da wanda za su shiga gaba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaita wurin taimaka ma zaurawa, kuma manzon Allah ya gaya muna da wanda ka taimakon zaurawa da shi gobe kiyama haka suke a cikin aljanna. Ga malamin mu nan, insha Allah duk inda aka samu irin wagga gaba zai tattauna kuma ya wa'azantar, ya faɗakar. Kuma yanzu muka yi ma su daga cikin wannan kwamiti bishara cewa insha Allah tun daga malami za a shirya wata gidauniya wadda za mu gayyaci 'yan siyasa da waɗanda Allah ya ba abun hannu domin a gaya musu matsayin bazawara da kuma matsayin mai taimakonta a mahanga ta addinin Musulunci. Kuma da izinin Allah, daga yau kun gama sa abun aljihun ku wurin ta yadda running na activities wannan ƙungiya, insha Allah subhanahu wa ta'ala. An ƙara mana a tura mashi ga waya, akwai muhimman mutane zan tura mu insha Allah subhanahu wa ta'ala. Sallu ala nabi karim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Allah ka taimaki jihar mu, Allah ka taimaki ƙasar mu, Allah ka kawo mana zaman lafiya a cikin jihar mu. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Alhamdulillahi, kamar yadda kuke gani a daidai wannan lokaci, kamar yin bakinmu da ke wannan wuri, akwai mataimakin shugaban wannan ƙungiya, Malam Imam Musa Kura, wanda yana a cikin wanda za su gabatar da jawabai, kuma yana a wannan waje. Akwai coordinator na human rights, shi ma yana wannan waje. Akwai ciyaman na haɗa ƙungiya, wato na haɗa auren sunna na yankin Bulunku da Sinami, ciyamomin su duk suna a wannan waje. Haka ma abokan aikin mu tun daga Zamfara Rediyo, wato wanda kuma Bahasan TV da ALK, wato ALK Hausa da Ɗan Allo, dukkaninsu da kuma Human Rights Zamfara State TV, duk suna a wannan waje. Muna fatar Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Allah shi sa yadda muka zo wannan taro lafiya, Allah shi mai da kowa gidansa lafiya. A gaba za mu gabatar da abu na gaba, jawabin maraba da baki da za a saurara daga bakin Hajiya Fatima Muslim Foundation, wanda ita ce za ta gabatar da jawabin maraba da baki a daidai wannan lokaci.
Musulmi na maza da mata, ina muku barka da zuwa cikin wannan ƙungiya tamu mai albarka ta haɗa auren sunna. Da Allah ya kawo kowa wajen ga lafiya, Allah ya mai da shi lafiya. Abin da muke nema cikin kuma Allah ya ba mu, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Assalamu alaikum.
Gabatar da jawabin makasudin wannan taro wanda za a saurara daga bakin PRO na wannan ƙungiya, waton Malam Kabiru Shaibu, wanda shi ne zai gabatar da jawabin makasudin wannan haɗa wannan taron a daidai wannan lokaci.
Ta'ala barakatuhu. 'Yan uwana, shugabanni na, uwayena na wannan ƙungiya zaurawa da haɗa auren sunna, uwayena mata, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci, ta ce assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A makasudin wannan taro ko wannan haɗa al'umma a wannan wuri, musamman na uwayenmu mata, wannan ƙungiya, ƙungiyar zaura da haɗa auren sunna, aiki ne wannan wanda ya ta saba ba yau ba, ba jiya ba, ba shekaran jiya ba, kuma aiki ne wanda ta saba a kowane lokaci, kowane lungu da saƙo cikin wannan jiha. Ta daɗe tana wannan gwagwarmaya ba tun yanzu ba, ko da gwamnati ko babu gwamnati, bakin gwargwado wannan ƙungiya tana iya wayinta na ganin faɗi tashinta, ganin cewa ta taimaka ma waɗannan uwaye namu zawarawa bakin gwargwado na samun musu da mazaje da dukkan wasu haƙoƙa nasu, musamman ga waɗannan manyan-manyan uwaye namu kuma shugabanni namu jarumai. Muna da manyan-manyan alƙalai a cikin wannan tafiya, muna da manyan-manyan malamai a cikin wannan tafiya, muna da manyan-manyan 'yan kasuwa a cikin wannan tafiya, masu ba da abun hannunsu, masu ba da ƙarfinsu da ɓata lokacinsu ganin cewa an samo mu wa'annan uwaye namu muhalli ko kuma an samo musu 'yanci na kan matsayin ganin cewa sun zauna a ɗakunan aurensu, a ɗakunan mazajensu, insha Allah. Makasudin wannan taro namu shine ƙaddamar da wasu shugabanni na wasu ƙungiyoyi na yankuna na ward ward da ke cikin wannan faɗin ward na Galadima Ward. Musamman akwai ƙungiya musamman ta ita jaurawa da haɗa auren sunna ta nan yankin Sabon Hegi, akwai Muslim Foundation, akwai Tudun Ɗan Isa, musamman dai ga sunan bakin gwargwado. Waɗannan su ne makasudin haɗuwanmu a wannan waje, kuma yau ne insha Allahu bakin gwargwado za a ƙaddamar da su bisa ga jagorancin Alhaji Sa'idu Alƙali Koshe tare da mataimakin shi Sheikh Imam Musa Kura da sauran shugabanni waɗanda suke wannan wuri na yankuna baki ɗaya da local government da sauran kuma shugabanni na ward ward. Insha Allahu babban makasudin taron mu kenan, kuma da fatar Ubangiji Allah ka shige mana gaba, Allah ka ba mu nasara, Allah ka kawo mana ɗauki. Muna fata yadda wannan gwamnati ta yi ƙudurin cewa za a ba mata uwayenmu gudunmuwa bakin gwargwado yadda ya kamata na ganin an aurar da su, kamar yadda mai girma gwamna ya ambata za a aurar da mace 500 insha Allah a wannan karo. Haka muke fata, kuma da yadda Ubangiji muna fata Allah shi riƙa wannan gwamnati kuma Allah shi ba da nasara. Don haka babban ƙarin jawabi.
Coordinator na hukumar Human Rights Zamfara State, Malam Ma'azu da sauran masu unguwanni da shugabanni da muke tare da sunan maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai ina yi ma Allah maɗauki sarki godiya da ya yi mana arzikin samun damar halarta mu a wannan wuri mai albarka Domin mu tattauna abubuwan da ya kamata mu tattauna tsakaninmu da ku, musamman wannan unguwa, dangane da abu da muka fuskanta bisa ga alƙawarin da mai girma gwamna ya muna. Ita dai wannan ƙungiya kuna jin ta fiye da shekara 23 muna gudanar da ita a cikin faɗin jihar Zamfara, kuma muna sadar da aure a gare ta. Idan mutum ya zo yana buƙatar aure ta hannunmu, yakan yi mana jawabi irin abin da yake da buƙata. Idan muka je muka ga irin wanda ta dace da shi, mu kira su mu haɗa su. Idan Allah ya ƙaddari matar shi ce, to za a yi. Amma muna zuwa kahin mu kullar da komi a cikin wannan al'amari, sai mun tsaya mun gane mutum gaskiya ne, mi sana'a ta yi, wani wuri yake zaune, mi ya ɗabi'u ne, mi riƙa aure ne, mutumin banza ne ko mine ne, sai mun yi mun gano, sannan mu ɗauki matakin da za mu gane matar za mu haɗa shi da shi. Bayan haka, idan mun yi haka, Allah ya ƙaddare ita wannan mata, muka gayyato ta a musamman wurin da muke mallaki, muka mallaka a ƙarƙashin mu, su ga juna. Idan ta aminta shi ke, idan ba ta aminta ba, sai mu sallame ta tafiya ta gida, shi kuma ya tafiya ta bai san ma inda take ba. Amma idan Allah ya ƙaddare ta ga ya dace da ita, ita kanta ka cewa to na aminta da wani, na bayan izini ya tafi gidanmu. Daga nan sai mu ɗauke shi mu kai ta gidansu. To bayan haka nan, ita wannan ƙungiya da muke yi, ba muna yi don komai, muna yi ne domin Allah subhanahu wa ta'ala, domin ya umarce mu a matsayin mu mutum ɗan adam ya zama na yana aiki na alheri wanda ke taimaka musulunci domin shi samu kyakkyawan ƙarshe. To shi an manufar kafa wannan ƙungiya. Sannan kuma mai ayyuka wanda sun ka shahi hulɗa da mata, muka irin matsalolin da suke ciki, kuma Allah ya samu gama lahiya, muka yi shawarar mu ƙirƙiri wannan ƙungiya domin mu tallafa muku, mu taimake ku bisa mutane da ka cutar da ku, bisa ga mutanen da ke ba ku matsaloli, musamman gado, shayarwa, aure da masu irin aure nan na aure saki. Idan muka samu mutum ya yi haka, muka yi tsaye haƙƙin da ya kamata a ba mace a bata. Kuma idan muka ga mutum ya yi mace wani bisa ga cin amana, muka yi tsaye, mu yi tsaye cewa ba za a biya sai da a raba aure. To wannan ƙungiya tana da cikin wannan aiki. Bisa ga haka ne muka zo domin mu ƙaddamar da wannan ƙungiya da shugabanninta na ɓangaren Sabon Fegi, ɓangaren ɓangaren Galadima. To alhamdulillah, bisa ga wannan bayyana da kuka yi a nan, mun fahimci cewa lalle lalle kuna da farin ciki akan wannan tafiya, kuma kuna ganin wanga al'amari. Sannan bayan haka nan, muna roƙon ku don Allah don Annabi, bisa ga wannan tsari da muka ɗauko, wasu a cikinsu gaban ku mai girma gwamna ya kira ni gaban ku ya ce mu tanadi mace 500, da zarar ya dawo daga wajen taro zai kira ni domin a tsara yadda za a taimaka muku. To muna so don Allah duk abin da a yi a shirka abin da a gaskiya, domin ni ba mun zo mun kafa wannan ƙungiya ba ne don mu azurta kanmu ko don mu cuci wani, mu toshe haƙƙin wani. To al'amari na Allah, Allah shi ya san wani shi ka shaidu mu, ko ba gaskiya ba? Sabili da haka muna so don Allah don Annabi ku ba mu goyon baya bisa ga duk abin da muka tsara. Don Allah da Annabi ku ba da goyon baya. Aka wannan gwamnati ta yi mana alƙawarin za ta aure da mace 3,000, to za ta ba mace kaya mace 3,000. Sabili da haka za mu fara da wannan 500, kuma bayan wata 3 kuma za a ƙara. Mun kama kenan har Allah ya sa alƙawarin da mai girma ya yi ya ga ya yi. To amma akwai wani abu yanzu wannan da za mu fara gabatarwa, ya kamata mu yi abin da ya da kyau domin mu ƙarfafe shi, mu gane an yi abin da ya kamata, domin shi ma alƙawarin nan ya ji daɗin cika shi. Amma idan ya ga mun sa zalunci a ciki, mun yi wa da muka so, mun cuci wasu, mun hana wasu, mun yi son zuciya, to babu inda za a je. Kun ga wannan al'amari ya lalace. Bisa ga haka ina roƙonku ku ba mu goyon baya da yadda Allah maɗauki sarki. Duk mace da ta san ta samu miji tsakani da Allah, ko marainiyar da aka mutu aka bari ta isa aure, ko mutum wanda ba shi da halihu ina a taimake shi, to da yadda Allah zai samu taimako a cikin wannan.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan gaisuwa ta addinin Musulunci, Ina yi ma Allah Ta'ala godiya da ya kama wannan rana kuma daidai wannan lokaci a cikin wannan makaranta wadda take da ɗan tarihi a cikin wannan gari na Gusau, a cikin wannan anguwa mai albarka. Ina fata Allah Madaukakin Sarki ya taimaka mana. A shugabana da kuma ainihin vice principal sun yi bayani wanda yake da kama hankali ƙwarai, musamman invitation da shi vice ya yi cewa ya sanar da shi chairman wannan taro ɗin, matsayin shi na mai wakiltarsa kan ajin shi wanda suka tashi lokaci guda. Mun san kuma kirkin shi chairman na local government, mun san babansa, mu ɗanmu na tun da ɗan ƙasanmu na. Saboda haka da kuma kasancewar shi ma'abocin addini, muna fata ya zama cewa ya shigo cikin wannan aiki ɗin ya bar tarihi, wato da ya ga ya yi abin da yake yi don tallafa ma wannan ƙungiya ɗin. Kuma kafin in ci gaba da bayani, ina muku farin ciki ƙwarai da musamman halartar su 'yan jaridu daban-daban, 'yan ƙungiyoyin hukumar raya wanda suke halarci nan. Babu shakka ina cike da farin ciki ga wannan ɗin ƙwarai da gaske. Ina muku fata alheri da shigowa cikin wannan tafiya ta wannan ƙungiya ɗin. Wanda za a ƙaddamar shugabanni na wannan anguwa ɗin ko wannan yanki ɗin, su jajirce yi ma Allah aiki ne, ya zama kun sa ido kun taimaka wajen yadda za a yi su jawarawa su samu sauƙi da 'yan mata ma waɗanda ba su da aure, tunda abu ya kai inda ya kai, ana samun 'yan matan da kai shekara 30 har 35 ba su yi aure ba. To kun ga abu ya kai inda ya kai. Shi yasa shugabannin da za a aiwatar da su ko za mu ƙaddamar da su na wannan anguwa ne, musamman na hangi dattawa wayanda suka san manufa, har shi kanshi vice principal, matsayin shi na mai addini mai tafsiri, to ya shigo don Allah a yi wannan aiki, wannan ƙungiya aiki.
Ya riga ya shigo, ya shigo.
Domin jihadi ne. Kamar karatun da yake so ya wani ɗazu shi ne hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa as-sa'i alal armilati wal miskin kal mujahid fi sabilillah. Hadisi ne tabbatacce. Manzo Allah yake cewa wanda ke aiki ya kai ya komo, shi as-sa'i akan mace mara miji, ya ga ya taimake ta. Manzo Allah ya ce kai man mujahidi ne a cikin daga addinin Allah. Kenan duk wanda zai shiga cikin wanda ya taimaki jawarawa, ya ga yadda za su fita cikin baƙin ciki da damuwa, to ko yana gida ya mutu, kamar ya mutu yana shahada ne, kamar ya shahada ne. To kun ga aikin ya wuce ƙarami. Mu shi ya samu shi mun ka shigo shi, ba don wani abu ake samu cikin ƙungiyar ba, ko kuɗi ko wani abu, dan dai samu wannan lada ɗin, shi ya sa muka shigo cikin aikin. Kuma muna nan ma mu hata mun yi son mu mutu cikin wannan aiki ɗin na taimakon ku mata, wanda babu lokacin da ya kamata a ce an taimaki mata irin wannan lokaci ne. Kuma wallahi wannan ƙungiya ɗin da masu kuɗin garin Gusau da kewaye sun san muhimmancin ta. Ba a wata biyu sai wani ya ba da dukiyarsa don a taimaki mata. Yanzu mata da an jawarowi nan cikin garin Gusau kana tan tebur 20. 'Yan mata wanda sun isa aure kana tan tebur biyu ko uku, wanda ba su da mijin aure, kuma wasu ba su ma da abincin da za su ci. To amma dai mu muna kira a ce sai gwamnati ɗai, wallahi bai kamata ba, kamata a ce mun dai ji ruwa, an yi ruwa da kai da mu a wannan aiki ɗin, duk masu kuɗin garin ga sun ji abin da ake ciki. Kuma kuɗi barin su za ka yi, mutuwa za ka bar su. Kuma in ka mutu ka bar su, tona asiri mai tona asiri za ta tona. In kana tiriliyan 2, sani za mu yi in ka mutu. In kana tiriliyan 3, sani za mu yi. Duk za mu gane, za mu ji cewa ka bar tiriliyan 3. To tun kana da rayuwa, ka yi to ka taimaki irin wa'annan bayan Allah ne. Yanzu nan cikin jawara ga da annan zanne, Wata wallahi ba ci karya ba, wataƙila ƙasari ta sha ko kuma koko. Allah ku saurara, to kaga ba wanda ya kamata a taimaka irin mu. Mun kai mu taimakon da muka yi, mun kai ga ɗaurin aure, ba mu jira ko kusa ba mu jira. Ba mu son cika da surutu ƙwarai, ba mu jira da an zo mana da magana aure yanzu ana yi aiki ta ƙare don mace mu dai samu ta yi aure dai. Kuma mu ƙungiyar mu mun saba mu haɗa kuɗi da kanmu mu sai katifa, ko da katifa guda ta sa a yi aure dai. Mun saba mu ci bashi, mu ci bashi yi duk kuɗin da masu kuɗin da ke cikin jihar Zamfara, ba mu samu mutum guda ba. Ba su ka nake musu ba, ni ina son su na kai don su zo su gyara. Ni ban san wani mai kuɗi guda ba wanda yana daga baya baya ga can ba an sa jehi jehi wanda ya zo ce gata mana ko kuma shugabanni ku zo ga miliyan 5 ku je ku jarraba aiki magani. Inda kuwa an jarraba mu an yi cuta, an cuta. Ni ma an kai cuta ita zaɓi ƙungiyar. To ba wanda ya ɗauko ko miliyan 5 ya ci gashi ku je ku gwada magani ku aurar da wasu magani, babu shi. To kaga akwai abin zargi ga harkar gaskiya. Ina kira ga masu kuɗin garin Gusau su yi ma Allah su zo su shigo cikin aiki, ko ka kawo kuɗin ka kawo yaranka mai aikin tare da su, ko gwamnati da take niyya ta kawo ta saɗa mu da wasu mai aikin tare su ga yadda ake aikin. Mu je mu nan mu taimaka ba matan ka shi ya mun hakura a gurin tare a cikin tare. Yanzu inda ka yi kuwa nan sai an cike wurin ga hawa waje za ka ga mata wanda suke ba su da aure, wacce ta shekara 10 nan cikin wurin da jawarci, wai ta shekara kusan 15 tana jawarci. In ba kiyayewa Allah ba, komi tana yi mai wannan ba ta da abinci, ba ta da miji, kuma ba uwaye, kuma ga iya da haka so ta yi. Sannan ga ta mace ba uwa da ta ɗauki kawai ta je gona ko ta je ta ala mata buhun gero ko dawa ta yi sauka ne, duk ba aikin ta ba ne. Suna buƙatar taimako tsakani da Allah. To wannan gehen kenan. Sai abin da nake gargari a gare shi kare shi ne ga abin da ya shafi shi ga shawara. Shi aure muhimmi ne ƙwarai, duk mai san tattalin arziki ga ƙasa a yi aure, a yawan aure. In ya tsaya ba a yi ne, wallahi tattalin arzikin ƙasa ma sai da ba. Ibn Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce iltamisul gina fin nikahi, ya ce ku nemi wadata cikin aure. Aure yanzu in mace na da miji, ran da bai da shi ta taimake shi, ran da ba ta da shi taimake ta, sai tattalin arziki ya ƙarfafa. Kuma duk mutanen da ke da kuɗi cikin garin Gusau duk masu aure ne. Ya kamata a ci wanda bai da aure shi ka fara yin kuɗi don bai ciyar da kowa. Ya kai kamata a ce shi ya fara yin kuɗi. To amma wanda adda mata uku ko mata huɗu sai ga shi ka yin kuɗi, ga wanda bai da kuɗi sai ya zo rara a wurin shi ci abinci. Shi sa ɗan Abbas ya ce, Ibn Abbas ya ce, Ibn Mas'ud ya ce ku nemi wadata a cikin aure. Aure na dan cikin wadata na cikin shi. Magana ta gaskiya, idan ana son magana ta gaskiya, yanzu nan duk matan da aka kuɗi Gusau za a gane su masu aure ne. Ban ce ba da masu aure ba su da kuɗi ba, amma dai galibin masu aure za ga masu kuɗi cikin mata masu aure ne, galibin masu kuɗi cikin maza masu aure ne. Saboda wata magana da wato Allah madaukakin sarki huɗu wanda Ibn Abbas ya maimaita, ya taimaki ayan ne ko ya ƙara maimaita magana ayan ne. Saboda haka aure alhairi na cikinsa. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi yasa ma don a faɗa aure manzo Allah ya ce khairun nikahi aisaru, fiyayyen aure wanda ya zan yi sauƙi, wanda aka yi cikin sauƙi. Duk auren da aka yi cikin arha, kowa cikin nishadi, mai aure cikin nishadi, wanda zai ba cikin nishadi, ba wa auren da yi wannan albarka. Duk auren da adda matsala wanda za a cewa mai aure ya sha baƙar wuya, wanda zai aure wa ya sha baƙar wuya.
Ya rikici ya zo sai haɗa da wannan wuyar, sai auren ya mutu. Saboda haka a yi aure a yi sauƙi, a yi sauƙi. Mata, mata, in kin samu mijin aure, ku ga shugabannin ganin yankin ga wanda za mu hannunta abubuwan nan gare su, a same su shigo ciki, su bi hanyoyin da za a masu bayani, su bi hanyoyin da ake aurawa cikin sauƙi. Misali, akwai wata yarinya nan cikin jihar Zamfara, ba da so in faɗi garin, ila kai zan suka gare su su garin. An ka ce wajen sarkin gari, ga yarinya na son aure, amma uba ya ce ba ruwansa, shi uban yaron. An ka zo wajen abin ga civil defense, aka zo wajen Hizba, aka zo wajen ina, aka zo ina, suka ce gaskiya ba su da hannu tun da uba ya ce bai da abin auren. Uwaye su ma suka ce to za su yi su yi aure tun da dai uba bai ciki. Ina nan suka taso daga garin suka iske ni gida. Duka ƙarshen ma'aikin ƙungiyar gani ba wai wani aiki ne na kashin kai na ba. Ya kun ji ciyaman ya ce ma jiya ma an yi auren a kan wannan aiki din ciyaman ɗina misali. Sun ka same ni gida, yarinya ta girma ƙwarai, ta isa ce ta haihu uku ko huɗu. Sannan shi kuma ga shi sun zo suka kawo ƙara wurina cewa ga shi dai shi na son ta, bai da kuɗi. Su kuma uwaye suna so su auren, ba za a yi. Shi kuma can uba shi ma kauce saboda nauyin jidalin da ke cikin aure. Idan sauƙi, billahi la ilaha illa duk wanda jidali mu muka azama kan shi. Addinin Musulunci, ko ba ka da ko kwabo, uwayen da ba su da ko taro, wallahi akwai yadda addinin Musulunci ka bayarwa a yi aure ko su miƙa su. Ba su da ko hilo, ba su da ko tabarma, ba su da komi. Akwai yadda Musulunci zai ce a yi auren kuma su miƙa su. Sun ka zanna, sun ka ce kai, na ce kai ne shi da sun ka zanna. Ya ce kai da kai da ita ya miƙa harwa ne? Sun ka ce ƙara sun ka zo kawowa. Ni ce tami? Sun ka ce shi dai yana son ta kuma tana son shi. To amma dai tun da baban shi ya ce bai da abin yin auren nan, su kuma can uwaye su ma uwayen sun ce su ma ba su da abin yin nan, dole magana na mata. Na ce a kuka. Sun ka zanna. Ne an shi waya na buga ma uwaye, na ce sun san ni? Suka ce a'a. Na ce to ga ɗiyanku nan. Mai sun aure ɗiyarku, sannan ga shi shi ya taho. Eh to ga ta ma lalle ɗiyanmu ce, to kaji kaji abin da faruwa. To shi da shi bai da abin auren nan, mu kuma nan tunda mun ba mu iyawa shi ne muka kauce. Na ce to kun yarda ni a aure da ita in zama waliyan ku? Iya, da jikan malam. In dai ka yarda kana iyawa, to ka zama waliyin mu, mu wakilci mu yadda haka nan. Ce nan garin ma akwai ɗan uwanku? Suka ce akwai guda. Ko aure bai yi ba. Ni kira shi, in ce zanna, na ce ka san suwa ne? Ce ka san wa gari? Ya ce ya san ta, ya ko su ce ta gari kaza. To yayi. Na ce to zanna, ko zanna. Na ce to iyayenta sun bani dama in zan wakilce su, in aurar da wani yara. In aurar da su yanzu ana aura. Duk can kowa kauce, duk wani mai iko da wani ba kowa kauce. Na ce kai ɗan uwansu ne? Ce eh. To tunda sun bani walittaka ɗin, ai tun daga kamar da sauƙi, kai sai ka jagoranci aurar da ita. Siga, ka sai da ake siga? Shi to aka sama ne ko aure bai yi ba. Bai sai da ake siga ba. Na ce to bari in koya ma. Na ce shi wanga yaron, na ce mu fara magana sadaki, ke kina da ya baki 10,000 tun da ba kuɗi na sadaki? Ya ce i ƙwarai ku. To ana samun nawa yanzu? Ya ce ana samun 10. Ya ce ba 10, amma dai akwai 5. Na ce kawo 5. An gabata da ta riƙe. Kin yarda da 5? Ta ce ta yarda. To shi kenan. Na ce kai ka san da ake siga? Ya ce bai sani ba. Na ce to shi zai ce yana neman mata wurinka. Ka ji? Ya ce eh. Kai sai ka ce ka bashi. Ka ji? Ya ce eh. Na ce to kai ku gaisa, nemi mata aure ne. Ya ce ina neman mata mai suna wance, zan ka auren man da ita. Ya ce to na auren maka da ita. An ka yawa na kawo mu shida ne ko mu bakwai. Mun ka ce a kawo salati, na ce a kawo salati annabi. Aka kawo salati, an ka yi addu'a, na ce sun bi kasu, na ce duk wanda zai ƙara ko wata magana, ni na yi ba shi za ku yi, ni za a ƙara. Har yanzu na har sun haihu ɗai, har sun haihu biyu.
Wanda har yanzu ban samu malami guda ba wanda ya kalubalance ni. Duk Zamfara da Sokoto da Kebbi da Katsina da Kaduna, har yanzu ban samu malami guda ba wanda ya kalubalance ni ga wannan magana da ya ko wani mutum ya zo ce mini ga ta malam magana da kawai ya kan maganar sadaki na bai da karanci, ko mutum guda ya mana waya, wallahi ban samu ba. Don ba ka wani mai magana ga littafai na turi tari ba su da adadi. Musu turi tari ba san ya adadin su ba. Littafan da suka yi magana cewa la hadda da aƙalla sadaki, wallahi ba sai iyakacin su ba. Babu iyakaci ga mafi ƙarancin sadaki. Sama duk malamai sun yi ittifaqi sadaki bai da mafi yawa. Tun daga miliyan 1, miliyan 2, biliyan 1, tiriliyan 1, tiriliyan 2 sama, duk malaman duniya sun yi ittifaqi sadaki bai in kana da tiriliyan 1 ya ma halitta ka ce a ce ma sadakin da miliyan 1, ce miliyan 1 ka yi na haka yi miliyan 1 ta shi miliyan 5 ke. Kuma ya halitta ka ce miliyan 1 ko miliyan 2, biliyan 1 zan biya, ya halatta. Ko ka ce tiriliyan 1 zan biya na sadaki don ni ina da kuɗi, duk yayi, ba wanda ya hana. Kuma da ce kayan almubazzaranci babu. Inda rigimar take mafi karanci, mafi karanci muka ce wanda ya magana Imam Maliki, ita ce galibin malaman zauren mu da wanda suke da su wanda aka ban su suke cewa shi Maliki shi ce rubu dinarin. Shi sa duk malamin za ka je kagulgulce na bakin shi na kowa bakin nan ya karanta na mazhabin Malikiya. Kuma Maliki ba zargin shi muka yi ba, ba cewa muka yi laifi ba. Maliki mutum ne mai tsoron Allah, mai takawa, mai jihadi, wanda ya kai inda ya kai ga tsoron Allah da gudun duniya. Ko sawun shi ban kawo ba gudun duniya. Amma shi nan ba, shi ma bai kawo hadisi ba, amma dai iyakacin ijtihadin shi ce rubu dinarin shi ne mafi ƙarancin wato sadaki. Ba da yi ba, kuma wanda ya ji na ce na zargi Maliki ko bai kyauta ba. Amma dai abin da muka ce, tunda shi ijtihadin shi ne, ƙoƙarin shi ne, Allah ya saka mai da alheri wannan ƙoƙari, kuma ya yi ƙoƙari kuma ya samu lada. To amma ga wasu malamai sun ce a'a, su kam suna da wata magana, kamar irin su Imamu Shafi'i, irin su Ahmad bin Hanbali, da Ishaqa da Abu Sauri, har da malaman fiqh na Madina, duk sun tafi akan cewa wato la hadda la aqalli sadaqi. Duk malaman gaba su ma na duniya ne masu ilimin gaske. Imamu Shafi'i kowa san girmansa da ilimin addini. Ishaqa da Abu Sauri da Ahmad, duk wa'inga. To tun da sake mazhaba don neman sauƙi ba laifi ba ne. Shi sa ni na liƙe nan, kuma har ina mai ɗan wanda ka zuwa ce mai ya musu ce wai shi bai ga karatu ba ko bai yadda ba. Sai faɗa maka da turi tari wanda suna nan gabanka cikin zaurukanka. Shi sa ni har yanzu a wurina ina nan kan bakana. Eh, sadaki ya taho ni tarar da 5,000. Ka je tuli matan da ke tuli tari ke mata, mata jawarawa, tuli tari, yan mata, tuli tari. Ga sunan wasu ma suna ta yawo da kwandam suna iskanci. Saboda ba auren su, ba su da abinci, suna biɗan maita, babu. Kuma ga sha'awa suna da ita. Shi yasa har yanzu ina nan kan bakana, tun da dai ba ra'ayina ba ne, ra'ayi ne na malamai. Su sun ce la hadda li aqalli sadaqi, irin su wa'in ga malaman da na faɗi yanzu. Kaga ba ra'ayina na faɗi ba, ina ko ra'ayina na faɗi sai in ci tsoron mutuwa magana ka. Na rantse da Allah ga magana da ni faɗa muku duniya in ta taru. Ina faɗin ta, kuma ba mai ƙalubale ta daga har Makka Madina. Ko ga masa. To da ka ina nan kan bakana, in 5,000 yanzu aka kawo mai aure da abaka, duk kusan wanda ke da ɗiya ta isa aure, sai ya al'adodi sun hana shi aurenta, ya kawo mu ƙungiyar ga mu, ya kawo mana yau. Ya kawo mana yau ga yadda za a ɗaura aure. Mu ce mai aure ya kawo 5,000, ke da 5,000 i, to kawo 5,000, a ba ta a ɗaura aure su miƙa su. Mu ko kan ce ba magana ta. Mu ɗaura su miƙa su. To da wanga shi aikin ƙungiyar, kuma ba ɓoyenta muke ba, kuma ba lungu-lungu muke mata ba. Ku hito mutanen unguwar ga dattawa, ku hito ku yi ma Allah aiki a taimaki jawarawan ga. Da su aure ya zo ya zo muku ga magana kar ku wasa da shi. In dubu in waya an gare mai da 5,000 na sadaki, ta Sa ta yadda ku ɗaura aure ku je in rigima ta taso muku jawo mu wanda ya mutu wanda ke ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana dai Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen jihar Zamfara suka sani da Usman Masa da yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya ta ƙasa reshen jihar Zamfara. Kuma ni ne ciyaman na marasa galihu na jihar Zamfara, ƙungiyar da mai suna Save the Common Man, ƙungiyar da ke ceton 'yan gudun hijira da marasa ƙarfi na jihar Zamfara. Ina godiya ga Subhanahu wata'ala wanda ya bani dama na ansa wannan gayyata wadda Abin Sa'idu Koshe, ciyaman na ƙungiyar zawara na jihar Zamfara, ya yi min ajiya cewa suna da taro na ƙungiyar zawarawa ta yankin Sabon Fegi a nan Ɗan Turai Model Primary School. Ina ma ƙungiyar zawara na yankin Ɗan Turai barkanku da zuwa a wannan majalisi. Ina mai girma ciyaman na zawara na jihar Zamfara, Ali Sa'idu Koshe, barka da zuwa a wannan taro, da kuma Malam Imam Musa Kura da BSN TV da kuma Human Rights Zamfara TV da sauran 'yan jarida wanda sun halarci wannan wuri. Ina muku barka da zuwa da kuma fatan alheri. So dukkan wanda bai san Ɗan Sule Master Janyau ba, ko bai gani ga TV, ina ji ga rediyon jihar Zamfara, Ɗan Sule Master Janyau, uban gwagwarmaya, shugaban gwagwarmaya, wanda ya sadaukar da kai ne da rayuwa ta wajen abin da ya shafi haƙƙin al'umma ko haƙƙin talakawan jihar Zamfara. Kowa ya san abin da aka ce ma Human Rights Zamfara State, Human Rights Defender Zamfara State. Akallan masu ziyartar ofis dina suna ganin wanda aka yi ta kai komo, musamman harkar auratayya da harkar rikitarwa na iyali a jihar Zamfara, wanda ga duk rana akallan ina iya sauraron korafin mutum 50, 60, 70, 80, kuma ban gaji ba, kuma babu dare babu rana, aikin muke yi kawai. So nan ina kira ga gwamnatin jihar Zamfara, ko kuma in ce 'yan siyasar jihar Zamfara, ko masu kuɗin jihar Zamfara, ko 'yan kasuwar jihar Zamfara. Magana da Malam Imam Musa Kure magana ce ta gaskiya, kuma dukkan mutumin da zai faɗi gaskiya, in dai ya san Allah, bai jin tsoron kowa. Mu mun tsaya ga Allah, kuma mun san Allah zai isar muna, kuma gare makoma take, kuma shi zai kawo mana ɗauki da agaji da gudunmawa. Amma ta gaskiya dole a faɗi. Magana ta gaskiya, masu kuɗin jihar Zamfara, 'yan siyasar jihar Zamfara, tun daga kan tsohon gwamnan jihar Zamfara, Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura, har zuwa sama yanzu mai girma Dr. Dauda Lawal Dare, wato mun fahimci akwai negligence ga harkar talakawan jihar Zamfara. Magana ta tsakani da Allah, rijiya tana ba da ruwa amma guga tana hanawa. Dukkan abin da mai mulki zai ce a tai a yi, bayi a kai ba. Dukkan abin da mai mulki zai ce wannan na shi don talakawa, ba gaskiya ba ne, bai zuwa wani talakawa. Ana mulkin babba da jikka ne. Wanda suna keɓe sun ka ce a bamu za mu taimaka, ba ba su kai ba. Ba su ba kowa, suna ba 'yan uwansu, suna ba danginsu, suna ba masoyansu, suna ba 'yan uwan matansu ne kawai. Idan gaskiya ake so yi, a yi a yi gaskiya a jihar Zamfara. Idan ko ba gaskiya ake so a yi ba, muna kallo, ko mun san gobe ma rana ce. Wannan ƙungiya ba ƙungiyar zaura ba ce ta jihar Zamfara kai tsaye, na canza mata ma'ana da alƙila, wannan ƙungiyar matan jihar Zamfara ce kai tsaye. Idan ana maganar zauren jihar Zamfara, wadda take da aure gobe ne tana zama mara aure, ko miji ya mutu ko a sake ta kuma bata da ɗaya. Wannan tahiyar ƙungiya jihadi ne fi sabilillah. Wannan gayyata da an kai min, na shigo wannan ƙungiya kai tsaye da ƙudurin jihadi fi sabilillah, kuma ba na jin tsoron kowa, ban jin tsoron kowa. Magana faɗin gaskiya ce kai tsaye in Allah ya yarda. Saboda Allah shi halice mu, kuma gare makoma take, kuma shi kai komi, kuma Allah gatan kowa ne, kuma Allah na kowa ne. Kuma duk wanda ya riƙe Allah, Allah ya isa mai. Wa man tawakkal ila Allah fa huwa hasbuh. Duk mutumin da ya dogara ga Allah, Allah ya isa mai. Kuma wannan tahiya ina son duk wanda a cikin ta ya sani, Allah subhanahu wa ta'ala yana ce muna: kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atin kasiratin bi iznillah, Allahu ma'as sabirin. Gaskiya ne, wata jama'a ‘yan kaɗan walaƙantatta, amma ga ganin idon mutane ta karin jaye mai yawa ba da komi ba illa bi iznillah, sai da yadda Allah. Wannan tahiya ce ta jihadi.
Maganar zawarawan jihar Zamfara, babu gudu, babu ja da baya, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Tun da aka gayyato mu mun shiga. Dama ɗan banza biyu ne, wanda ya ga ana ba gayyato shi ya shigo, ko wanda aka gayyato ya ƙi shiga. To na an gayyato mun shiga gadan-gadan, babu dare babu rana, babu jin tsoron kowa, babu kasawa. Kana mutanen jihar Zamfara ba su taimako 'yan uwansu, ba su taimakon talaka. Mu tabbas ne jiyau ne, kana ba su taimakon ƙungiyoyi masu zaman kansu. Wannan ƙungiyar zaura ƙungiya ce mai zaman kanta a jihar Zamfara, wadda ba ɓoyayya ba, wadda ba kunsassa ba, wadda a buɗe. Wannan program da muka yi shi na biyu, kuma muna yin shi buɗe, duniya na gani, duniya na kallo, kuma 'yan siyasa na kallo. Ina kira ga matan jihar Zamfara, musamman zawarawa, kowace mata, kamar yadda shugaba mai magana ta farko ya faɗi, ku je ku gyara ƙuri'unku, ku gyara su kyau, ku kakkaɓe su. Ku je ku gyara katin ɗan ƙasa. Wato wannan ƙungiya ita ce limamin canji ta jihar Zamfara, ko limamin ta yadda aka yi gwamnatin jihar Zamfara, wanda yake matan jihar Zamfara su ne gwamnatin jihar Zamfara kai tsaye. Matan jihar Zamfara su ne gwamnatin jihar Zamfara kai tsaye. In an taimake mu don Allah muna so, in an taimake mu don Allah muna ciki, in ma ba a taimake mu ba muna kallo, muna da hankali, muna da wayo. Mu ma muna da abun da muka yi tun daga ɗan majalisar yanki har zuwa gwamnan jihar Zamfara, har zuwa shugaban ƙasa. Kowane ɗan majalisa ya san hakkin mata, kuma ya san mu muka zaɓe shi, mu muka kafa shi zan ɗan majalisa, kuma yana baza da rawanmu ne, yana hawan babban mota da ƙuri'unmu, yana hawa ƙaton gida ta janareta da ƙuri'unmu, amma bayan mun tura shi ya ta sai a mai da mu almajirai. To wannan ƙungiya ba ƙungiyar siyasa ba ce, ƙungiya mai zaman kanta, ba ƙungiyar 'yan siyasa ba ce, ƙungiya ce amma mai neman taimako ga 'yan siyasa kamar ta taimaki 'yan siyasa. Kahin ta yi taimako ko ta nemi taimako, ita fara yin taimako. So muna kira tun daga 'yan majalisa na jiha har 'yan majalisa na tarayya, za mu fara aiki, kuma za mu neme ku, kuma za mu ƙaddamar da ta jiha gabaki ɗai, wanda za mu gayyato emiyoyin jihar Zamfara, wanda yake aikin nasu ne kuma su za mu taimaka. Za mu gayyato 'yan majalisa na jihar Zamfara, za mu gayyato ciyamomi na jihar Zamfara na mulki, za mu gayyato dukkan wani mai ruwa da tsaki har zuwa gwamnan jihar Zamfara, wanda yake idan mun gayyato gwamnan jihar Zamfara da sauran masu mulkin ga, ya kamata ba sai mun ta bibiya ba, su kawo kansu saboda sun san mu asusu amu. Bisa ga haka, ina kira ga shugaban ƙungiyar zawara na jihar Zamfara, Malam Sa'idu Koshe, da duk kabinan ɗin shi. Nan na haɗa kuɗin nan da ƙungiya mai taro mai sisi aka kawo an ka aje, da 'yan jarida da aka gayyato, yin haka nan adalci ne? Yin haka ba adalci ba ne. Ga masu kuɗin jihar Zamfara suna kallo. Wanda ba zan taɓa cewa ba, mun yi zama da Alhaji Umaru mai kuɗi, tsohon marigayi, tsohon mai kuɗin jihar Zamfara, yana ɗaya daga cikin manyan masu kuɗin garin Gusau, inda ya bani wani, in ce ya wata jarabawa. Ya ce min, "Salisu, ina son tambaye ka, da mai kuɗi wanda ya kuɗi sun haƙare, da talaka wanda bai da komi, in sun ka shiga talauci, wa ya kamata ka fara taimako?" Sai ce, "Zan taimaki talaka wanda bai da koko." Wace baka san komi ba. Ai mai kuɗi ya kamata ka fara taimako don yana bugawa, yana shiga cikin wani hali. To ga mace da adda miji, idan ka ga wata tana kuka mijinta ya mutu, wallahi ba kukan mutuwa ta ce take yi ba, tana kukan bala'in da aka gabanta. Ta san ba ta sake zama matan aure, kuma ga buƙatar saduwa ta saba da ta babu. Ta san ɗiyanta ba mai ci da su, don ganin hadari bari wanka da kashi, ɗan uwa bai iya taimakon ɗan ɗan uwa yanzu gaba ɗaya. Ta san bala'in duniya ya kama ta, ɗan uwa bai taimakon ɗan ɗan uwa, sai dai ki mutu. In ki yadda sai dai fasadi zai yi da ke baki kuɗi, kuma Allah bai yarda ba. So babu wani makwabci da ke taimakon makwabci, babu wani mai kuɗi da ke taimakon matan makwabci ko ɗaya makwabci sai in son ta kai a jihar Zamfara. So ina faɗa wa mutanen jihar Zamfara, ku yi to ku ji tsoron Allah, ku sani jihar mu tana ɗaya daga cikin jiha ta farko wanda aka fara ƙaddamar da shari'ar musulunci. Nan ne ya kamata a yi koyi da mu, ku taho ku ba marayu da zawarawa da talaka agaji kai tsaye don su kauce ma fasadi da zinace-zinace. Don dole ke Idan gulbi ya ciwo mutum ko kashin takobi aka miƙa zai riƙa ganin ga hitowa zai yi waje.
Allah ya saka da alheri.
Kada ƙungiyar zawarawa, idan akwai ƙungiyar da ya kamata a taimaka a jihar Zamfara, ita ta farko. Ya kamata a ce Alhaji Sa'idu Koshe yana da jeep, jeep. Ba jeep 'yar ƙarama ba, jeep ta hawa mai kyau. Wanda gwamna zai ba ɗan majalisa, wanda gwamna zai ba sanata, ya kamata a ba Alhaji Sa'idu Koshe jeep, jeep ta ƙwarai. Ya kamata a yi ma ƙungiyar zawarawa jihar Zamfara salary, ana musu albashi. Matan da ake warewa a ce a yi tallafi, idan za ka lissafa, wallahi ba ka isko mace marasa galihu guda 10. Amma akwai sauran gwamnati ta ware ana ba. Ina kira gwamnatin jihar Zamfara, idan za ta ba da gudunmuwa, ta nemi mutanen kirki, ba 'yan siyasa ba. Idan aka ba ɗan siyasa sako aka ce ya ba mutane, wallahi zai ba mutanen shi, bai ba mutanen da marasa galihu. To nan muna magana akan marasa galihu kai tsaye. Muna ganin Dr. Dauda Lawal Dare gwamna ne mai adalci wanda ya san abin da ya kai. Wallahi tun da nake aikin human right ban taɓa samu tun daga kan Yarima tsohon gwamnan jihar Zamfara har zuwa shi Dr. Dauda Lawal Dare, gwamnatin ta kira mu ta ce, "Ɗan Sule Masta, chairman na human right, ka zo, muna son mu yi tallafi." Sai Dr. Dauda Lawal Dare, duniya ta gani kuma ta gane ni gaban shi. Kuma na faɗa ma duniya cewa ba za mu taɓa yadda a ci zarafin gwamnatin jihar Zamfara ba. In kana da saƙo ka zo gabanmu, za mu sanar da gwamnatin ko kuma mu ɗora ga midiya, gwamna zai gani kuma zai kira mu. Ina kwance gidana misalin ƙarfe 6 sai ga kira ga wani chief of staff, ya ce, "Kai ne chairman na human ce, ka zo, gwamna na neman ka a Government House. Akwai wata mata da ka ɗora mai neman taimako mai cin ganyen sanga-sanga, ka zo mana da ita." Ka yi hito, gwamna ya ganawa, ya ce a je a ɗauko ni, aka tura da dogon bus na Government House aka ɗauko ni. Ba mu zame ko ina ba sai Sinami, na ɗauko ta da ita ɗiyanta. Duniya ta sani, shaida ce. Muka zauna, ko hijabi ba ta da wallahi. Falon gwamna, gwamna ya ɗauko hijabi ya ba ta sa. Ya ce, "Ina hijabi?" Ta ce, "Gwamna, babu." "Ina abinci?" "Babu." "Ina makaranta yara?" "Babu." Gwamna ya yi jawabi da su ina tsaye, inda ya ce min ya ba ta gida na musamman, gida kusa da naira miliyan 7 kyauta. Gida akwai titi ciki, akwai solar, akwai tiles. Bihin lata a cikin daji sai hankalin ta ya tashi, kowa ya gani da cikin gidan, na yi bidiyo da ta saki duniya ta gani, ga buhun masara, ga abinci, ga shinkafa, kuma gwamna ya ɗauki alƙawarin abincin yaran ta har ya gama mulki. Kuma suna nan ina ansa ina bata. Kana gwamna ya ɗauki nauyin karatun yaran ta har ya sauka mulki. Kuma suna nan gwamna ya bani ina bata. Ba mu taɓa samun haka ba. Ina kira ga ƙungiyar zawarawan jihar Zamfara, ku hito mu yi aiki tsakani da Allah gadan-gadan, ku sadaukar da kanku da rayukanku, ku taho duk wata wanda ba ta da ID card, kai amma sabanta ID card don a samu income ɗin da ƙungiyar za ta samu ƙarfin taɓo inda ba ta taɓawa. Wannan kamar ladder ce, tsane ne, ka aza ka taɓo ka ɗauko abin da ba ka yi ɗaukowa. Wannan shi ne. Kuma in Allah ya yarda, kamar yadda masu kuɗin jihar Zamfara sun kai fatali da mu, muna kira gare su su taho su ba da agaji. Lokaci bai ƙure ba, kuma it's not late, ba latti ba. Ku taho ku ba da gudunmuwa. Ƙungiyoyin duniya ko kuma in ce ƙasashen duniya na nan Najeriya su ba mutanen jihar Zamfara gudunmuwa don rijiyau ne. Shekara 2 da suka wuce, ƙasashen duniya, mutanen da ban san su ban sani ba, sun turo tallafi ta hannun mu, mun gina ma wasu mutane gidaje wanda ba su da galihu. Mace ta hi 15 cikin garin Gusau, tun daga Sinami, Tudun Faila, shiyoyi daban-daban mun gina, an gani kuma mun ɗora, duniya ta gani, shaida ce. Mun ɗauki mutane sun yi mutum 100, mun kai asibitota tun daga nan cikin garin Gusau har Udu har zuwa ƙasashen waje. Wannan mutanen da suka ba da tallafi ba san kuma 'yan Gusau ba ne. Mace guda ɗaya na sani, 'yar Bungudu, wanda minista ce ta education, tana Abuja, duk mun ka ɗora tana ba da gudunmuwa. To haka wannan ƙungiyar zawarawa, ran duk mun kai taro na jiha, in Allah ya zan ba da shawara matsayina na wanda aka gayyato, wanda za mu ɗora ta online, in Allah da za a samu tallafi daga ƙasar da ba kuma yi tsammani ba, in Allah ya da. Tun daga American, Malaysia, Japan, Ghana, Ethiopia, babu ƙasar Saudiya. Mutanen Saudiya musamman tikarinmu suna ba da gudunmuwa fiye da duk tunani kamar ɓannan iska. In Allah da za mu nemo wannan ƙungiya tallafi fiye da tunanin ku, sai hankalinku ya tashi. Kana muna kira gwamnan jihar Zamfara, Ya shigo ciki kamar yadda alƙawaranta, ya gwada ma sauran gwamnoni cewa ya san abun da ya kai, kamar da muka cewa gwamna ne mai kishi, mai tunani, mai hankali, wanda ya san amfanin ƙungiyoyi na duniya. To zo ya rayar da ƙungiyoyi masu zaman kansu na jihar Zamfara, ya rayar da ƙungiyar haɗa auren sunna, ƙungiyar zaware ta jihar Zamfara kai tsaye. Assalamu alaikum.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Mai girma shugaban jawarawa na jihar Zamfara, babban shehin malami a Sheikh Imam da Comrade shugaban Human Rights da shauran mahalarta wannan zama, ina muna gaisuwa ta addinin Musulunci ta ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, kasancewar ko da na shigo malam ya gama jawabi, wanda kamar yadda aka yi umarni in ɗaya tsokaci akan abin da ya shafi aure, kasancewar ƙungiya ce ta jawarawa wacce su waɗannan bayan Allah waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya jarabta da wannan waƙi'a ta su kasance jawarawa, in ma ta rasuwan mazajensu ko kuma ta shiga saki a tsakaninsu da mazajensu. Yan uwa musulmi, abin da zan fara tsokaci a kan shi shine su waɗannan bayan Allah suna buƙatar kulawa da taimako. Kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba waɗanda azjawarawa kulawa ta musamman. Ya kasance abu aramil wal aitami wa zamana. Annabi sallallahu yana zama uba ga jawarawa, yana zama uba ga marayu, yana zama uba ga waɗanda abba su da shi, marasa galihu. Wannan ita ce ɗabi'a ta ma'aiki alaihi salatu wassalam. Yan uwa musulmi, tausayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akan abin da ya shayi haƙƙin jawarawa ne ya ba su zuwa wacce ya fara aure jawara ce, ba dan wai tarin dukiyarta ba, dan tausayawa ne gare ta, ta rasa abin ƙaunarta wanda shi ke kwantar mata da hankali, yasa ya auri sai na ainihin a Khadijatul Kubra. Saboda haka yan uwa musulmi, idan muka lura da wannan tsari na taimako da tausayi ga abin da ya shahi jawarawa, ba zai yiwu kana ɗan shekara 25 ba a baka ɗan shekara 40 ka aminci, musamman ga irin wannan zamani. Amma irin tausayi da kulawar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya aminta zai aure wannan baiwa Allah Khadijatul Kubra. Ita ma ta zama iya, ta zamo mai kyautatawa ga manzon Allah, mai ba da gudunmuwa ga gina addinin Musulunci da Allah subhanahu wataala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikinsa. Saboda haka babban kiran da zan yi a gare ku bai wuce ku kasance masu da'a da biyayya da bin dokokin Allah subhanahu wataala a cikin zamantakewar aure ba. Idan kuka kasance haka, to lalle tabbas Allah subhanahu wataala zai albarkaci wannan aure naku kuma ya kasance ya dore. Haka nan kuma ga abin da ya shahi wannan aure, ya kasance an nisanci abubuwa waɗanda an na bidi'o'i a cikin auren. Gabatar da yawan bidi'o'i a cikin aure na sa aure ya ƙi albarka. Tsaurarawa a cikin sha'anin aure yana sa aure ya ƙi albarka. Amma idan aka sauƙaƙa a cikin aure, to sai Allah ya sanya wa aure albarka. Haka kuma ina tare da jawaban da shugaban Human Rights ya yi na kiraye-kirayen da ya tun daga ɓangaren gwamnati da ɓangaren ainihin masu hannu da shuni su shigo a cikin wannan tafiya domin a taimaki waɗannan bayan Allah. Dukkanin abubuwan da suke buƙata na gudunmuwa da taimako ya kasance an gabatar da shi. Hakanan a cikin abin da ya shafi auratarwa, ya kasance gwamnati ta shigo da wani tsari wanda zai tabbatar da aurar da jawarawa, wacce an ka tantance da wanda take so, kuma an ka tabbatar da lalle wannan magana gaskiya ce, aka zauna da wanda zai aure ta, to ya zamto an tantance su, gwamnati ta shigo domin gabatar da wannan ibada, domin Allah subhanahu wataala yana ba da kyakkyawan sakamako ga irin wannan aiki. Muna fatan yadda aka haɗu wannan wuri lafiya, Allah ya mai da kowa gida lafiya.
Allah ya ba jihar mu zaman lafiya, ka ba ƙasar mu zaman lafiya, ka taimaki addinin Musulunci da Musulmi, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Rahmanir Rahim. Uwayena, yannena, ƙannena, shugabannin wagga ƙungiya mai albarka, ina miƙa gaisuwa ta da sauran 'yan uwana mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ita tafiya, duk lokacin da aka ce wani abu ya haɗu na al'umma tare da dattawa da matasa, insha Allah akwai alkhairi. Saboda su dattawan nan su ne burkin tafiya. A lokacin da wani abu ya zo na ganganci, to su za su ce a yi sulu, a tafi a hankali, kuma za su ba da mahita. Sai dai abin takaici, kash, mata, uwayenmu sun zo sun tara mana don biɗan muna mahita, amma sun yi fama da mu muna ibtida'iyya, sun yi fama da mu muna sanawiyya, kuma a ce da tsuhonmu ba za mu tausaya masu ba. Hurhura ta masu yawa, manyanci ya kama, wanda kamata ya a ce suna jan kayan arziki a cikin gida, amma sun zo har yanzu ba su huta da matsalar mu ba. Gaskiya mata mun ji kunya. A ce an yi fama da ɗiyanki, kuma a zo na a ta tayi, a ta tayi. Gaskiya babana shugaba, kamata a sa discipline. Duk bazawarar da ba ta da tarbiyya ta yi waje. Saboda masu tarbiyya nan aka ce mutum 30,000, kai jama'a. Banda waɗanda ba su da riska, ba su ma san abin da ake ciki ba. Ashe da za a kasa jihar Zamfara biyar, kashi uku duk zawarawa ne, kashi biyu ne kacal a cikin ɗaki. Kuma an zo wajen sama muna abin da aka mahita, kuma mun koma hayan, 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 hayan. Dattawan ga sun yi ishara. Ni ina ganin a tarbiyyar mu ta da, shi dattijo ba sai ya yi magana ba, da ya kalli yaro zai gyara tarbiyya, zai nasu. Amma yanzu da tsuhonmu da mutuncinmu, shugaba ya yi wanga hakan ga, wanga ya yi wanga hakan ga, why? Don ni? Gaskiya babana, a sa mu tahiyar ga burki. Amfanin dattawa annan. Idan manyancin ku ya hana turzawa, muna nan. Ɗiyan ku na nan za mu turza. Mace za ta yi waje, ki te ki ji da zawarcin ki. Yanzu da niyyar da baki sun zo, wace ido za su kalle su da su? Wa'inda aka yi muhama kuma ba su da tarbiyya, ba su san darajar shugabanni ba. Don haka, don Allah, 'yan uwana mata, mu canza. An tara ƙungiya ta zawarawa. Mene ne ya haifa mana zawarci? Mata, ga uwayenmu nan, baba ku yi haƙuri, ni mace ce zan yi magana da su. Muna da matsaloli. Kishi ya hana mu zama aure. Ƙazanta ta hana mu zama aure. Sa ido, hange-hange gidan wani da na wani ya hana mu zama aure. Wadda matsala ce ta cancanta ta kashe mata aure kaɗan ne. Amma alhamdulillah, kuma da an kai walƙiya an ka ga kowa. Ai an gane zawarci. Yanzu in kin shiga za ki san yadda za ki zauna. Hamma garin rogo ta ishe ki. Hamma sabulun wanki ta ishe ki. Hamma harshe. Ba batun ki ce wai za ki ta ai maki wani abu, kina tsunun baki kamar wuciyar kadangare. Yanzu ga hijabin nan ma na yi ki ko gyalen ki ya koɗe saboda zawarci. Don haka, don Allah mata, mu gyara. Mu uwaye ba mu yi abin da ya kamata ga mazanmu ba. Yaya muke ganin in mun tura ɗiyanmu mata? Da dama ina ta wajen nasiha, ina ce ma amarya, ina abokan amarya za su ɗaga ma hannu, in ce ku yi ma alƙawari, duk sanda amarya ga ta kasa ba da abin da aka so gidan miji, zan tura ku gidan ku auri mijinta. A dalilin abuta ku gwada mata yadda aka zama aure. Ba mu da tarbiyya akasarin mu ciki. Wai ke mace, wai biki san ki ce ma mijinki wai kina so ne ba, ko ki mai abin soyayya. Mun je wajen wani ƙauye wajen ilmantarwa. Shi mai gida dattijo ne mai anguwa. Yana ta ɗan zagaye-zagaye, sai na fahimto inda ya sa gaba. Yana shigowa birni, yana ganin jambaki da hoda, amma ga da tsohuwa ta kasa. Sai na fahimci inda ya sa gaba, sai na ce mata, inna, na ce, waya an kai na ga ba ƴar bireziya ga a ɗage, ba ƙananan kitso. Malama da ni ce dakata, duk abin da ya kwaɗo ƙasa akwai mai cinta ta. Ni ce dattijon ga bai kai warwar ba. Sai ta ce man ga ɗiya, Allah ya sa ɗiyan na nan. Ni ce mace irin kiwa kowace sarakuwa in ta ji haushi ta mijinta. Wuri ne na gasa. Ni shiga kasuwa na wajen 'yan gwanjo, ni Ni ce ba mu karatun littafi, karatun mu'amala za mu yi. Ta ce an yi mana ba, ni ce haka za a yi. Ta ko ta yi ta shirya, sai ni ce a ce mai anguwa ina da magana da shi. Da mai anguwa ya zo tana zane, sai ban yi maganar ta ba. Sai ni ce mai anguwa wai sannu ka yi uwar gida ka ba ta nauyin batun kulawa da karatu, sai yana haka ne yana gashi yana haka. Saboda mata ta yi kwalliya, ta ɗan samu kayan gyara, ba da ta maza na nan ba, da mun buɗe ta. Don haka don Allah mata, auren ga ya rage mutuwa haka nan. Mutuwa aure ya yi yawa. Ku diba abun takaici. Yau idan ƙarfe 2 ta yi, ta yi sarkin kudu, idan mata suka fara bankaɗowa, sai ku ce duk matan ku sauniya ce. Da hisabu ga muna mun yawa, alamu ne na ƙarshen duniya. Don haka don Allah mata mu koyi sana'a. Duk wanga 'yan siyasar da aka yi muna ƙoƙarin su ba mu haƙƙin mu, mu ma ba mu san haƙƙin mu ba, mu mai da kanmu akuyar sake. Wanga ɗan siyasa ya kira ki na yanzu abun tausayi. Babanmu ya ce zawarawa masu rijista 30,000. Da za mu haɗa kai mu gyara rijistar mu, duk ɗan takarar da ya son mu dangwala mai, mu uwayensu mata. Idan babu tallafi ga ƙungiyar mu fasa, da gudu za su dawo. Wai mata kun manta makami na hannunmu, mu ka ɗauka ciki, maza sai dai su ba da ciki, amma ba su haifa ciki. Mu ka haifawa, mu ka ba da tarbiyya, mu ka kisisina, mu ka kissa. Assalamu alaikum.
كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, wagga tahiya Allah ka sa mata albarka. Ya Allah, ka dibi shugabanninmu da zuciya ta rahama. Ya Allah, ka ƙarfafa musu, ka ba su hankuri, kai musu buɗi. Allah, ka sako musu kayan arzuka kamin su iso ga zawarawa. Allah, in kuma sun iso ga zawarawa, Allah ya ba mu natsuwa yin abin da ya kamata da su. Mun sani yawan mu ba matsala ba, don alamu ne na ƙarshen duniya. Amma ya Allah, ka sa ba mu cikin makaman cikin wuta. Allah, ka yassare mana, ka ɗaukake mana wahala duniya da lahira. Allah, sa mu ga tahiya albarka, da na gida da na asibiti, marasa lahiya da kowace buƙata da agga kowane, da wagga gwamnatin tamu da adda ruhi na rahama, Allah ka haskaka mata. Allah ka haskaka mata. Kamar yadda gwamna ya taba faɗa mini cewa ba taimako abbe so ya ga talaka ba, wa zai ba ya kai. To yanzu na ga hasken hitila, kuma na ga dimon akwai inda za a kai. Da yadda Allah, waga ƙungiya za ta yi hito na hito ga zalunci da tallafa yadda duk ya kamata. Allah shi ba mu nasara, Allah ka ɗaukake mana wahala, Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Akwai sako da za a gabatar. Assalamu alaikum. Ina so in sanar shi ku tako Allah madauki sarki haɗa mu da alheri. Allah ya saka da alheri. Mun gode. Allah kai kowa gidansa lafiya. Masha.